Kusan za ka ga malam, a cikin shugabannin da suka gabata akwai jajirtattun shugabanni. Ni na san akwai wani gwamna da aka yi wanda ya gabata, idan yanayi na aiki ya fito shi daga jiharsa, misali ya zo nan Kaduna ko Abuja ɗin, to za ka ga yakan umarci a ɗauko files mota guda fa 206 a cikin su baku baku, manyan manyan baku, a biyo a nan ɗin yana aiki, ma'ana a garinsa yana aiki, kuma nan ma yanayin tafiya da ya same shi nan ma yana kan aiki.
Ko Abuja. A biyo shi da shi. In ya fito ma yana aiki.
To me yasa zaka ga da yawa wani yanzu kuma gwamnonin kaga a yanzu zaman su Abuja ya rinjaya akan zaman su a cikin jihohinsu?
Zaman su a gida. Wato yanayin siyasa ce take canjawa a ƙasa.
Na'am.
Abin da aka fi so ga shugaba ya zauna inda yake mulki domin ya san ahwal ɗin da mutanen suke ciki da wuri da sauransu. To kuma su wasu abubuwa kuma su kuma yanzu na siyasa wanda kai idan baka je Abujan ba, abin da kake nema mutanen naka ma idan ka samu ba za ka samu ba.
O idan ka nema ma ba za ka samu ba.
Ina za ka samu kana zaune a can gari mutane suna birni ana hada-hada.
Eh,
Ai abin juyi juyi ne, wai kwaɗo ya faɗa ruwan zafi.
eh. La haula wala quwwata illa
Ina fatan mun fahimci wannan. To saboda haka akwai dalilai da dama waɗanda zai sa dole kai ma sai ka je ka bi, ka shiga, ka fita, ka ga wannan, ka ga wancan sannan abin da kake nema ya zartu.
eh.
Sauran amfani kake so ka jawo al'ummar taka ba dole sai ka je Abuja za ka samu shi.
Sai an je Abujan.
To shi yasa kake gani gaba ɗaya yawancin gwamnonin za ka duk suna tasirin zaman su a Abuja. Wannan wata fuska ce. Akwai wanda kuma kawai su zaman su suke yi. Ba wai sun damu ba, amma za ka samu wasu sun je ɗin suna ƙoƙarin nemo wa al'ummar tasu ne wani abin da zai amfana.
Mm.
Saboda.